الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. يوم ثلاثة 17 ga watan Ramadan, hijira na ji shekara 1429, daidai da 16 ga watan tara, shekara ta 2008. Za mu gabatar da bayani na biyu akan Ayatul Kursi, aya ta 255 ta Suratul Baqara insha Allah. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما بالسماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Muhammad bin Salih al-Usaimin a tafsirin sa mujallar na 3 shafi na 250 da Ibn Kasir a nasa tafsirin mujallar na farko shafi na 308 suka ce wannan aya hiya mushtamilatun ala ashir jumalin, ayan ta ƙunshi jumloli guda 10. Kullu jumlatin laha ma'anan azimun jiddan. Kowace jumla daga cikin jumloli guda 10 na Ayatul Kursi ta ƙunshi ma'ana mai girman gaske. Allahu la ilaha illa hu jumla guda ce. Alhayyul qayyum biyu kenan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm jumla na uku. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard huɗu kenan. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni biyar. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum shida. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a bakwai. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard takwas. Wala ya'uduhu hifdhuhuma tara. Wa huwa al-aliyyul azim. Kuma duk suna magana ne akan tauhidi. To da farko game da abin da Ayatul Kursi ta fara magana a kai, Allahu la ilaha illa hu. Wannan jumla ta farko ita ce ta ba ma Ayatul Kursi daraja sama da kowace aya ta Alƙur'ani. Babu aya wacce ta kai girman Ayatul Kursi. Abinda ya ba ma Ayatul Kursi wannan daraja ko jumla ta farko ce. Mun yi magana akan wannan kalma, Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illallah. Mun gabatar da bayani hadisin Annabi Muhammad. Riwayar al'imamu Malik a cikin Muwaɗɗa, mujallar na farko, shafin 427. Hadisin Sayyiduna Ali ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1503. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Kalma mafi daraja wacce ni na faɗa, haka kuma annabawan da suka gabace ni, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Manzon Allah ya ce babu wata kalma da ta taɓa fita daga bakin wani annabin Allah, kama daga kansa zuwa ga sauran annabawa, kalmar da ta fi daraja a kan kalma ta la ilaha illallah. Babu kalmar da ta fi wannan kalma daraja a wajen Allah Maɗaukaki, in ji Annabi Muhammad. Don haka yasa Ayatul Kursi ta ɗara kowace aya daraja daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Sannan mun yi bayani kashi na biyu, hadisin Jabir bin Abdullah yana cikin Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3383. Hadisi ne da ya inganta babu shakka daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, afdalu zikiri la ilaha illallah. Duka nau'ukan zikiri, nau'in da ya fi daraja shi ne kalmar la ilaha illallah. Don haka a cikin Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 8, shafi na 384, aka yi bayanin cewa li'annaha kalimatu tauhidi, abin da ya sa zikirin da ya fi daraja a wajen Allah shine la ilaha illallah, domin kalma ta la ilaha illallah kalma ce ta tauhidi. Wa tauhidu la yumasiluhu shay'un, kuma tauhidi babu abin da ke kama da shi daga cikin rukunan musulunci. Wahiyar fariqa bainal kufri wal iman. Kalmar la ilaha illallah ita ke bambanta tsakanin imani da kafirci. Wali annaha ajma'u lil qalbi ma Allah, kuma kalmar la ilaha illallah ita ce tafi wato haɗa bawa da Allah Maɗaukaki, ita ke ƙarfafa alaƙar bawa da Allah Maɗaukaki. Har in kana da buƙata wajen Allah, to tilas ne a samu akwai la ilaha illallah tsakaninka da Allah Maɗaukaki. Wa an falil gairi, wannan kalma ita ce ta fi nuna cewa ba ka dogara da wani in ba Allah ba. Wa ashadda tazkiyatin lin nafsi, kalmar la ilaha illallah ita ce ta fi nuna tsarkakan ranka. Wa tasfiyatin lil batini, kalmar la ilaha illallah ita ce ta fi tsarkake zuciyar bawa. Wa tanqiyatin lil khatiri min khabathin nafsi wa atrad lishaitan. Idan kana da wata cuta ta waje ko ta ɓoye, ko da cuta ce ta zuciya, maganinta shine la ilaha illallah. Wannan maganar da ta zo cikin Tuhfatul Ahwazi, al-Imam al-Munawi ya yi irinta a cikin Faidul Qadir, mujallar na 2, shafi na 43.
Cewar kalma da ta fita daga bakin annabawa, kalmar da ta fi daraja cikin kalmar da annabawa suka furta a rayuwarsu ita ce la ilaha illallah. Na biyu, annabi ya ce babu zikirin da ya fi la ilaha illallah. Na uku, mun yi bayanin hadisin Abu Umama, hadisin Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad. Shi ma hadisin ya inganta, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 746. Abu Umama al-Bahili ya kawo hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, Ismullahi al'azam alladhi iza du'iya bihi ajaba fi thalathi suwarin al-Baqara wa Ala Imran wa Taha. Sunan Allah mafi girma, Allah yana da wani suna, sunan nan shi ya fi girma cikin sunayensa, in ji Annabi Muhammad. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan magana, domin akwai masu bin aƙidar Ash'ariyya, ba su yarda da cewa Allah yana da suna mafi girma. Wannan ya saba maganar Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce Allah yana da suna mafi girma wanda in an kira shi da wannan sunan zai amsa, kuma da an roƙe shi an gabatar da wata buƙata, Allah Maɗaukaki zai yaye wannan damuwan, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce idan kuna son ku san inda sunansa mafi girma yake, sai ku laluba cikin Suratul Baqara da Suratu Ala Imran da Suratu Taha. In kun binciki waɗannan surorin guda uku, za ku samu sunansa mafi girma. Abu Umama al-Bahili sahabin Annabi ne. Sahabbai sun fi kowa kwaɗayin samun rahamar Allah daga cikin mabiyan Annabi Muhammad. Saboda haka da zarar sun ji magana sai su zabura, in na neman alkhairi ne su yi ta ƙoƙari su samu wannan alkhairin. Abu Umama al-Bahili ya ce, ai sai na kama bincike, na ɗauko Baƙara daga farkonta har ƙarshe, Suratu Ala Imran sai da na gama ta, Suratu Taha haka nan na bincika. Da na binciki Suratul Baƙara, fawajattuha, sai na samu ita ce Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nan ne ake samun sunan Allah mafi girma, in ji Abu Umama al-Bahili. Na samu sunan a Suratul Baqara. Mun riga mun gabatar da bayani akan matsala ta sunan Allah mafi girma. Mun yi bayani mai tsawo a tafsirinmu na bariya ranar 8 ga watan Ramadan, ya zo daidai da 6 ga watan 10 ga watan 10 shekara ta 2006. Babu shakka an samu matsaloli da daman gaske game da wannan hadisin na Annabi Muhammad. Manzon Allah ya faɗa tabbas lallai Allah yana da wani sunan da ya fi girma, yana da wani suna wanda ya fi girma. Tunda Annabi ya faɗa, tilas mu yadda. Kuma Annabi ya ce sunan yana da albarka. Idza du'iya bihi ajaba, in an kira Allah da wannan sunan nan take Allah yake amsa kira. Kuma da an roƙe shi wata buƙata sai Allah ya biya. Malamai sun yi fahimta daban-daban akan wannan aya, akan ayar da ta ɗauki wannan suna. Kamar yadda kuka ji Abu Umar al-Bahili fahimtarsa ce ta bashi cewa ayar tana Suratul Baqara, kuma ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka nan dai aka samu fahimta iri-iri har guda 40 tsawon tarihi. Za ka taras da fahimta kashi 40, wannan ya ce shi ga tashi fahimtar, wancan ya ce ga tashi. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, mujallar da 8, shafi na 477, da Mushkilul Athar, mujallar na 8, shafi na 46, littafin al'imamu Tahawi wanda ya mutu kamar shekara 1100 da suka wuce, Allah ya ji kanshi. Malamai sun yi kace na ce, kowa ya ba da nasa fahimta, kuma dai Allah ya ɓoye sunan, domin in muka san sunan sai mu yi watsi da sauran.
Ba ka da wata suna sai wannan, ko? To sai Allah ya ɓoye abin shi, saboda duka sunayen Allah suna da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as'aluka bi kulli ismin huwa laka. Ya Allah, ina roƙonka don albarkan kowane suna, ba wancan da ya fi girman ba. Ashe ba shi kaɗai ba ne ake roƙon Allah a samu ijaba. Kowane suna da Allah ya kira wa kansa, bi kulli ismin huwa laka, sammaita bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Sunayen Allah suna da yawa. Akwai sunan da an faɗa mana a cikin Alƙur'ani, don haka in mun karanta Alƙur'ani mun san wannan sunan. Ko kuwa Allah bai saka sunan a cikin Alƙur'ani ba, amma ya karantar da wani cikin bayinsa, ya gaya masa ga wata suna daga cikin sunaye na, riƙe wannan sunan da kyau. Don haka akwai sunan da babu shi a cikin Alƙur'ani, Allah ya gaya ma wani annabi ne cikin annabawansa. Akwai kuma sunan da babu ɗan adam, babu mala'ika, babu wata halitta da ta sani daga cikin sunayen Allah. Shi ne annabi ya ce, a wista a farta bihi fi ilmil gaibi indaka. Babu mai sanin wannan sunan sai shi Allah shi kaɗai. Don haka cewa sunayen Allah 101 ne ba gaskiya ba ne. Abin da gaskiya ta ƙunsa shi ne, Allah yana da wasu sunaye 101 waɗanda suke da albarka, kuma sun sauko cikin Alƙur'ani, suna nan, annabi ya karantar, amma ba iyakan sunayen Allah Maɗaukaki ba kenan. Sunayen Allah sun fi haka, ba su ƙirguwa. Annabi ya ce akwai sunan da babu wanda ya san shi sai Allah, kuma Allah ba zai gaya ma kowa ba tashin kiyama. Ranar da ake neman a yi ceto, abu ya gagara, an taho ga Annabi Muhammad. Kafin Allah ya ba shi damar yin ceto sai ya gaya masa wannan sunan, ya ce ka roƙe ni da wannan sunan. Lokacin ne annabi zai yi sujuda, ya roƙi Allah, ya yi yabonsa, ya kirara Allah, Allah Maɗaukaki ya ce na baka daman ceton ‘yan adam. Wajibi ne mu yadda Allah yana da wata sunan da sunan nan ita tafi girma cikin sunayensa, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malamai kowa ya faɗi nasa fahimta, kuma haƙiƙa fahimtar da tafi kusa da gaskiya ita ce Allahu shine sunan Allah mafi girma, inda duk ka zagaya sai ka dawo, ka kewaya, kana tattaro hujjojin da suke magana akan sunayen Allah Maɗaukaki, malamai suka ce sai ka dawo ma kalmar Allahu. Allahu ɗin nan suna ne da ya fi girma cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Fahimtar al'imamu Abu Hanifa kenan. Allah dai ya ɓoye abinsa, ala kulli hali. Fahimtar al'imam Abu Hanifa ita ce, kalmar Allahu ita ce sunan Allah mafi girma, ya ba da hujjojinsa da dama, ka duba Mushkilul Athar mujallar na 8 shafi na 46. Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma ya karkata ma wannan fahimtar a cikin Silsilatu Sahiha mujallar na 2 shafi na 372. Haka nan Ibn Hajar Al-Asqalani, malaman hadisi, fitattun malaman hadisi. In kana lissafin fitattun malaman hadisi za ka sanya Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallar na 11 shafi na 325. Gaskiyar magana ita ce kalma ta Allahu ɗin nan tana da daraja a wajen Allah. Me yasa Ayatul Kursi ta fi girma daga cikin ayoyin Alƙur'ani? Daga cikin hujjojin ga hadisin Abu Umama da yake cewa akwai sunan Allah mafi girma a ciki, kuma mun samu Annabi Muhammad ya ce, babu wata kalmar da annabin Allah ya taɓa faɗa wanda darajanta ya wuce Allahu la ilaha illallahu. Allahu la ilaha illallah. Mun ji cewa babu kalmar zikiri, Wanda darajanta, falalanta, albarkanta ya kai darajar la ilaha illallah. Abu Umamat al-Bahili ya ce, na binciki ayoyin Ƙur'ani na samu sunan Allah mafi girma yana nan a cikin Allahu la ilaha illa huwa. Don haka ‘yan uwa, ka binciki Alƙur'ani daga samansa har ƙasa, daga farkonsa har ƙarshe, ba za ka samu kalmar da take da albarka, kalmar da take da falala, kalmar da take da kima a wajen Allah fiye da kalma ta la ilaha illallahu ba. Ka yi binciken ka iya bincike, ba za ka samu ba. In muka ce za mu zauna karanta albarkar la ilaha illallah, na tabbatar da cewa za mu ɗauki wata guda muna yi ba mu ƙare ba. Amma dai ka ɗauki misali da hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 2034. A Sahihul Bukhari wajaje biyar aka kawo hadisin. Hadisin da ba shi da ƙura a kansa, babu shakka gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da babbansa, Allah bai nufe shi da musulunta ba. Babban nan nashi ya fi kowa sanin halin Annabi Muhammad. Amma shiriya ta Allah ce. Manzon Allah yana ta ƙoƙari ya ga babbansa dai ya musulunta, abin bai yiwu ba. Lamma hadarat Aba Talibin alwafatu, in ji al-Musayyib, baban Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce lokacin da mutuwa ta iso ga Abu Talib, ajalinsa ya zo ƙarshe, da khala alaihi Rasulullah, sai manzon Allah ya shigo wurinsa. Fawajada indahu Aba Jahlin bin Hisham wa Abdullah bin Umayya. Manzon Allah ya samu manyan arnan Maka guda biyu, Abu Jahal da Abdullah bin Abi Umayya, manyan maƙiyan Annabi Muhammad, sai ga sunan a ɗakin suna zaune da Abu Talib, babban Annabi Muhammad. Faƙala lahu nabi, Annabi ya ce masa, ai ammi, ya kai baffa, na yi iya ƙoƙari na ka karɓi wannan addini dai baka karɓa ba. To ni abu ɗaya nake so da kai, ka ce la ilaha illallah shikenan. Kalimatan, in ka faɗi wannan kalma, a hajju laka biha inda Allah azza wa jalla, zan tsaya gaban Allah, ita ce hujja ta za ka shiga aljanna. Ka dai faɗi wannan kalman kuro, ka ce la ilaha illallah. To dama abin da ya sa Abu Jahal da Abdullah bin Abi Umayya suka zo wajen Abu Talib kenan, ƙoƙarinsu shi ne su ga cewa babban annabi bai karɓi addinin musulunci ba har ya mutu. In aka samu haka shi kenan suna ganin sun gama da manzon Allah. Inda duk ya tashi yana wa'azi za a ce, au, baban nashi da ya riƙe shi bai karɓi addinin nasa ba, wani kuma ya yarda da shi. In akwai wanda ya fi sanin gaskiyarsa, ai bai wuce baban shi. Shi ko Annabi Muhammad bai girma hannun mahaifinsa ba, bai ma san baban shi ba. A hannun babbansa ya girma, Abu Talib. Cinsa, shansa, suturarsa, kulawa da lafiyarsa, tarbiyyarsa, Abu Talib ke riƙe da shi. Idan aka ce Abu Talib bai musulunta ba, shi kenan suna ganin annabi dai an gama da shi. Duk inda ya tafi zai wa'azi ba zai samu tasiri ba. Shi ya sa fa suka yi tsaye ga su ga Abu Talib a gefen gadonsa. Dama suna jiran, sun tabbata annabi zai zo. Shi ko ya zo, ka faɗi wannan kalma kawai baffa. Faƙala lahu Abu Jahalin wa Abdullahi bin Abi Umayya, sai suka ce mar, ai Abu Talib, a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kana kyamar addinin da babanka ya mutu yana yi, Abdul Muttalib, addinin da babanka ya mutu yanzu kana kyamarsa.
Kaga dai wannan tambaya in aka maka sai ka shirya ka ba da amsa. Domin jahili yana amfani da wannan hujja a matsayin cewa kakanni duk abin da suka yi daidai ne, abin da duk kakanni suka yi daidai ne, yana daga al'adar bature, don haka bature yake son raya al'adu. Shi yana ganin iyaye da kakanni ɗin nan fa abin da duk suka riƙe daidai ne, alhali kuma ba gaskiya ba ne, ba sharaɗi ba ne abin da uba ya riƙe ya zamanto daidai. Fakana akhiru shay'in kallamahu bihi an qala ala millati Abdul Muttalib. Haka dai aka yi ta fafatawa, annabi ya ce ka ce la ilaha illallah, su kuma su ce ka kyamaci addinin babanka, har dai ƙarshen maganarsa ya ce shi yana kan tafarkin babansa. Shikenan an gama. Da ya faɗi haka, dama magana guda yake. Faƙalar nabiyu, sai annabi ya ce na tabbatar dai kenan ba zan cimma burina ba. La astaghfiranna laka ma lam unha anka. Yanzu dama ɗaya ce kawai ta rage in nema maka gafaran Allah. To zan yi ta nema maka gafaran Allah muddin dai ba a hana ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ali ya ba da labarinsa a cikin wani hadisi wanda malaman hadisi suke ganin bai inganta ba, cewa manzon Allah ya samu wasu kwanaki bai fita cikin jama'a saboda jimamin wannan yanayi da ya rabu da bafansa, yana ta nema masa gafaran Allah Maɗaukaki. An samu kwanaki 3 zuwa 7 sai Allah ya saukar da aya, ma kana lin nabiyyi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah ya saukar da aya a suratu Tauba, ma kana lin nabiyyi, annabi ba shi da iko, walladina amanu, waɗanda suka yi imani, mabiyan annabi Muhammad, su ma ba su da iko, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa kafirai gafaran Allah. In dai mutum ya mutu kafiri, to shi kansa annabi Muhammad ba shi da ikon ya nema masa gafara. Walau kanu uli qurba, Allah ya ce ko da makusantansu ne, ko da dangi ne, ko da danginsu ne, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan hujja ta bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa ‘yan wuta ne. Hujja ta bayyana, domin duk mutumin da ya mutu kafiri, ka riga ka samu hujjan wannan mutumin ba shi ba aljanna. Hukunci ne Allah Maɗaukaki tuntuni ya yi, duk mutumin da ya mutu yana kafirci makomarsa jahannama. Allah Maɗaukaki ya yi wannan hukunci. Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Musulman farko sun yi amfani da hujjar cewa Annabi Ibrahim ya roƙa wa babansa gafaran Allah. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Ai da kuka ji Annabi Ibrahim ya roƙa wa mahaifinsa gafaran Allah baya ga cewa mahaifin ya mutu kafiri, wani alkawari ne wanda Annabi Ibrahim ya yi. Ya yi alkawari ne fa shi tabbas sai ya nema ma mahaifinsa gafaran Allah. A hakan ma Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da hujja ta bayyana gare shi cewa mahaifinsa maƙiyin Allah ne, domin duk wanda ya mutu kafiri maƙiyin Allah ne, kowane ne. A lokacin da babansa hujja ta tabbata gare shi cewa babansa ɗin nan fa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta ga mahaifinsa. Inna Ibrahim la'awahun halim, lalle Ibrahim ya kasance mutum ne mai tawali'u, mai yawan haƙuri, mutum ne mai tausayi. Wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da an hadahu.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Inna Allah.
إن الله بكل شيء عليم.
Kada ka yi tuhuma, don me zai sa a ce ba za a nema wa kafiri gafara ba? Kuma kada ka zargi Allah Maɗaukaki saboda wani bai musulunta ba, wannan ba hakkinka ba ne, kar ka yadda. Shi yasa Allah yana gama wancan magana ya cika ta da wata magana. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da an hadahum, ba'da iz hadahum, ba'da iz hadahum. Allah bai taɓa ɓatar da wasu mutane bayan shiriya ta zo musu, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, sai Allah ya nuna musu abin da fa za su kiyaye. Wato duk ɗan adam da kake gani Allah ya bashi zaɓi. Kowa ka gani ya san daidai, in kaga ya bi ɓata zaɓenta ya yi, amma wallahi ƙaryansa ya ce bai san gaskiya ba. Allah Maɗaukaki bai taɓa ɓatar da wani mutum ba tare da hujja ta bayyana ga wannan mutumin ba, sai fa in kai ka zaɓi ɓatan nan da kanka. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da dukkan komai. Don haka in ka ji an ce wani bai musulunta ba, baban wani annabi, kakan wani annabi, kawun wani annabi, ko ɗansa ko matarsa, kar ka tuhumi Allah. Wallahi laifinsu ne. Allah ya hana annabi Muhammad ya nema wa babbansa Abu Talib gafaran Allah. Shi yasa malamin yake ba da labari ya ce, falamma mata wa huwa kafirun, lokacin da babbansa ya mutu yana kafiri, shine sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Qasas bayan mutuwar babban annabi Muhammad Abu Talib. Allah ya saukar da ayan don ya kwantar da hankalin annabi Muhammad. Innaka la tahdi man ahbabta, kai Muhammad baka da ikon shiryar da wanda kake so. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah yake da ikon shiryar da wanda ya nufi. Allah dai yake da ikon ya shiryar da wani, kai baka da ikon shiryarwa. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, Allah shi yafi sanin waɗanda suka dace a shiryar da su. Al-Imamu Muslim, in ka duba littafinsa kuma ka duba sharhin da al-Imamu Nawawi ya masa, mujallar na farko shafin 246, lokacin da ya kawo wannan hadisin, domin hadisin al-Imamu Bukhari ya ruwaito shi, al-Imamu Muslim ya ruwaito shi, al-Imamu Nasa'i ya ruwaito shi, malaman hadisai da yawa sun ruwaito wannan hadisin. Bayan al-Imamu Muslim ya ruwaito hadisin, al-Imamu Nawawi yana sharhin sa, mujallar na farko shafin 246, ya ce la khilafa bainal mufassirina ala annaha nazalat fi Abi Talib. Babu ko saɓanin fahimta tsakanin malaman tafsiri. Duk tafsirin duniya da zaka buɗe zaka ga an ce wannan aya ta sauka ne a dalilin ƙin musuluntan babban annabi Muhammad. Ba za ka samu kalmar da take da albarkar la ilaha illallah ba. Ka duba rayuwar da Abu Talib ya yi a duniya. Da a ce ya ce la ilaha illallah, annabi Muhammad ya ce da ko ya shiga aljanna. Babu wata kalma da za ka samu take ɗauke da wannan albarka.
Irin albarkan da la ilaha illallah ta kumsa. Don haka al-Imam al-Hakim ya inganta wani labari na Sayyiduna Umar a cikin al-Mustadrak, mujallar na farko, shafi 350. Talha bin Ubaidillah yana cikin mutanen da annabi ya musu albishir da samun aljanna guda 10. Talha bin Ubaidillah. Sayyiduna Umar ya ga Talha hazinan, ransa a ɓace. Bayan an tahi wani lokaci su haɗu ya ga ransa a ɓace, a'a, kullum dai Talha yana cikin ɓacin rai. Ranar sai Sayyiduna Umar ya masa tambaya, malaka ya aba fulan, me ya same ka nake ganin ka a cikin fushi haka? Na ganka cikin ɓacin rai, me ya faru? Sai ya ce, inni sami'tu Rasulullahi ya ƙulu, na ji annabi ya faɗi wata magana ne. Manzon Allah ya ce, inni la'a'lamu kalimatan la yaquluha abdun inda mautihi. Na ji annabi ya faɗi wannan magana ya ce, na san wata kalma, in ji annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, na san wata kalma wacce babu mutumin da zai faɗe ta lokacin mutuwa, illa nafasallahu anhu kurbatahu, face Allah ya kawar masa da dukkan damuwarsa. Dukkan damuwar da take tare da kai Allah zai kawar maka da ita in ka zo mutuwa ka faɗi wannan kalma, hatta zafin cutan da kake ciki, wa asharaka launahu, kuma Allah zai sa launinka yayi haske kafin ka bar duniya. Wara'a ma yasurruhu, kuma Allah zai ta nuna maka abin da zai kwantar da hankalinka har dai ka rabu da duniya lafiya. Annabi ya ce na san wannan kalma. A Talha bin Ubaidillah ya ce abin da ya sa kaga ina cikin fushi, wallahi annabi ya faɗi maganan nan sai na manta in tambaye shi ya gaya min kalman nan, gashi har annabi ya bar duniya. Wa ma mana'ani an as'alahu anha illa al-qudrata alayhi. Ba abin da ya hana ni in buɗe baki in ce ya Rasulullah gaya min wannan kalma, sai Allah ya hana ni wannan iko hatta mata har manzon Allah ya bar duniya. Wallahi in na tuna wannan hadisi shine sai ka ga raina ya ɓaci, in ji Talha bin Ubaidillah. Sayyidina Umar ya ce, au inni la'alamuha, aini na san kalman. Sai Abu Talha ya ce, a fa ma hiya, da Allah ga yamin. Kala sai ya ce, la na'lamu kalimatan hiya a'zamu min kalimatin umira biha aw amara biha ammahu. Ba za mu san wata kalmar da girmanta ya fi kalmar da annabi ya umarci baffansa ya faɗa don ya tsira a kiyama ba. Ya ce wallahi kalmar ita ce la ilaha. Sai Talha ya ce, a fahiya wallahi hiya, wallahi fa ita ce la ilaha illallah ɗin nan ne. Ashe wanda ya iya faɗin wannan kalmar a lokacin mutuwarsa, wannan mutumin Allah zai kawar masa da dukkan damuwa, kuma Allah zai haskaka launinsa, kuma Allah zai nuna masa abin da zai kwantar masa da hankali. Don haka garanti, mutumin da ya iya furta wannan kalma, musulmi ko kafiri, kafin ya bar duniya, wannan mutumin bai tafiya wuta, babu ko shakka. Duk mutumin da ya furta wannan kalma, to fa ya mutu musulmi. Ka daina ma bincike ai kafiri ne, la, har ya iya faɗa, to ba shi da Allah. Duk da yake kalmar tana da sharuɗa, tana da sharuɗa kamar guda bakwai. In ka duba Ma'arijul Qabul zaka gani a juz'i na farko shafin 327. Wa bi shurutiha sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi' qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Sharuɗa guda bakwai dukkansu sun zo a cikin ayoyin Alƙur'ani. Ba ka cin ribar kalmar la ilaha illallah sai ka cika waɗannan sharuɗa guda bakwai. Waɗannan sharuɗa guda bakwai suna cikin ayoyin Alƙur'ani. Na farko, wajibi ne ka san ma'anar la ilaha illallah.
A suratu Ala Imran Allah ya ce shahidallah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Dole ka san ma'anar la ilaha illallah kafin ta yi maka albarka, kuma na biyu kar ka yadda ka yi shakka. In kai shakkan la ilaha illallah baka cin riba ta. A suratul Hujurat aya ta 15, innamal mu'minuna allazina amanu billah.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Ka san ma'anarta, kada ka yi shakka game da kalman, sannan ka yarda da abin da kalmar ta faɗa, ba wai ka faɗa ne da harshe kurun ba. Ka yarda, don haka a shirye kake ka yi aiki da duk abin da kalmar ta yi umarni, babu girman kai. Yana daga siffan ‘yan wuta. A suratu Saffati Allah ya ce inna kadhalika najzil mujrimin.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Naf'al innahum kanu.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Malamai suka ce sharaɗi na huɗu shine ka bi abin da kalmar ta faɗa. Ka bi abin da kalmar ta faɗa. A suratul Luqman Allah ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Na biyar, dole ne ka faɗi kalmar kana mai gaskanta ta, ba yadda munafikai suke faɗa ba, don akwai wanda zai faɗi kalmar la ilaha illallah, wallahi abin bai kai zuciyarsa ba, munafinci. Musamman a lokacin yaƙi, ga wanda ya taɓa ganin yadda aka yaƙi da kafirai zaka ji suna faɗin kalma. Ashe ba wai ka furta kalman ba ne, sai ka gaskanta ta. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na shida kuma dole a same ka da al-ikhlas. Kana yin abu tsakaninka da Allah ba don mutane ba. Sharaɗi ne na kalmar la. Duk aikin da ɗan adam ya yi a duniyan nan matuƙar babu ikhlasi bai ci ribarsa. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Ba wai kalmar kaɗai ba, addini baki ɗayansa matuƙar babu ikhlasi Allah bai karɓan shi. Malamai suna ɗaukan wannan aya ta suratul Bayyina a cikin aya mafi girma a littafin Allah Maɗaukaki da take nuna matsayin al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Addinin gaba ɗayansa ku yi ikhlasi.
Idan addininka wani gefe, wani sashi, babu ikhlasi, baka da rabo wajen Allah. Mukhlisina lahu dina, addinin gaba ɗayansa a samu ikhlasi. Don haka sharaɗi ne wanda duk ya furta kalmar la ilaha illallah babu ikhlasi, bashi da riba a cikinta. Na bakwai na ƙarshe shine a samu kana son Allah, kana son Annabi Muhammad. Wallahi don kafiri ya ce la ilaha illallah, in bai cika ɗayan ba bai zama musulmi ba, sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Sharaɗi ne, yanda za ka so Allah ka ci riba, to fa dole sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A suratu Ala Imran Allah ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Abin da yasa aka ce son annabi sharaɗi ne, domin ayar ta gaba Allah ya ce qul ati'u Allah war rasula
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
fa in tawallaw fa inna Allah. Allah ya ce qul ati'u Allah war rasula, don haka ka ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma Annabi Muhammad biyayya. Ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Fa in tawallaw, in sun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah bai son kafirai. Ashe kaga sharaɗi ne a so Annabi Muhammad. Amma waɗannan sharuɗan guda bakwai tsakanin bawa ne da mahaliccinsa, tsakanin kai da ‘yan uwanka musulmai babu su. Da zaran an ce la ilaha illallah magana ta ƙare. Tsakanin bawa ne da Allah waɗannan sharuɗan guda bakwai. Don haka da a ce Abu Talib ya ce la ilaha illallah, ko da bai ce wa anta rasulullah ba, annabi ya samu hujjar da zai kariya gare shi a ranar kiyama. Abu na farko, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Na biyu sai ya ce alhayyul qayyum. Wannan kalma ta alhayyul qayyum ta ƙunshi siffofin Allah Maɗaukaki. Wajibi ne ka yarda da cewa Allah alhayyu ne, mai rai ne. Wajibi ne ka yarda da cewa Allah alƙayyumu ne, Allah mai tsayuwa da kansa ne, baya buƙatan tallafin wata halitta. Allah baya buƙatan gudunmawar wata halitta. Allah baya buƙatan taimakon wata halitta kafin ya tsayu. Don haka Allah alƙayyumu ne, bayi da buƙatar komi, mai tsayuwa da kansa kuma shi yake tsaye da komi. Don haka ma aka samu cikin malamai wanda ke ganin ai alhayyul qayyumu ɗin nan shine ma sunan Allah mafi girma. Yana da hujja. Akwai hadisin da yake cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 347, Sahihu Mawarid Dhama'an hadisi na 2021, Sahihul Adabil Mufrad hadisi na 705. Anas bin Malik ya ba da labari ya ce innahu kana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, innahu kana inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, yana zaune kusa da Annabi Muhammad, shi Anas bin Malik. Suna zaune a masallaci, wa rajulun yusalli, wani mutum yana sallah. Ga mutum yana sallah kusa da Annabi Muhammad. Summa da sai wannan mutumin ya kama addu'a, wato sallar da yake yi Annabi yana ji, Anas bin Malik yana ji. Babu laifi don na kusa da kai ya ji kalmomin da suke fita daga bakinka a lokacin da kake sallah. A lokacin da mutumin ya zo ƙara sallah sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum.
Sai annabi ya ce, laqad da Allah bismihil azim. Wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mafi girma, allazi idza du'iya bihi ajaba. In an kira Allah da wannan sunan yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ata, idan an roki Allah da wannan sunan sai ya bayar da abin da aka roke shi. Manzon Allah ya faɗi haka. Don haka malamin yake cewa shi a ganinsa Alhayyul Qayyum shine sunan Allah mafi girma, dan yana cikin kalmomin da wannan mutumin ya faɗa a lokacin da ya yi addu'a. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu. Me aka fara da shi? La ilaha illa anta. Sai me? Almannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai manzon Allah ya ce an gama. Mutumin nan ya tattaro addu'o'in da kuma dai in mutum yayi sai ya samu ijaba. Ashe kalmar alhayyul qayyum ita ma ba baya take ba. Ga hadisin Anas bin Malik ya inganta. Anas yake cewa kana Rasulullahi yad'u, yawancin addu'o'in manzon Allah in yayi addu'a yakan surka da ya hayyu ya qayyumu. Idan manzon Allah yayi addu'a yakan surka da ya hayyu ya qayyum. Me yasa manzon Allah yake haka? Saboda albarkan da ke jikin waɗannan sunayen guda biyu na Allah Maɗaukaki. Ga hadisin Anas bin Malik wanda al-Imam al-Hakim ya inganta, hadisin ya tabbata babu shakka. A cikin al-Mustadrak mujallal na farko shafi na 445, Anas ya ce musamman annabi ya yi wa ‘yarsa faɗa, Fatima. Manzon Allah yake mata faɗa, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi. Fatima, me yasa ba za ki ji abin da nake miki wasiya da shi ba? Shi babu laifi ka yi ɗanka faɗa. Wannan yana gwada mana yadda ya kamata mu yi tarbiyya. Ba wai tarbiyya ka dubi yanda ɗanka yake saka sutura ko yake cin abinci ko yake zama da jama'a kawai ba ne. Tarbiyya ta ƙunshi karantar da ɗanka kuma addu'o'in Annabi Muhammad. Ka karantar da ɗanka zikirin da zai yi don ya kare rayuwarsa. Manzon Allah yake ma Fatima faɗa yake cewa, me ya hana ki ki ji abin da nake miki wasiya da shi? Ba ma nake umurtan ki ba, manzon Allah ya ce nake miki wasiya kenan ko bayan na mutu ki riƙe wannan abin. Na gaya miki ki rinka cewa idza asbahti da safe wa idza amsaiti da yamma, kada a samu safiya ta wuce ki ko yammaci ya wuce ki baki wannan addu'a ba, ki ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aini. Annabi ke wasiya ga yarsa. Me yasa? Saboda addu'a ce mai tattare da albarka mai yawan gaske. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith, bisa rahamarka nake neman agaji, aslih li sha'ni kullahu, Allah ka gyara al'amarina baki ɗayansa, wala takilni ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka ƙyale ni in ɗauki ɗawainiyar kaina ko da daidai gwargwadon ƙiftawan ido. Allah ya zamanto kai ke kulawa da al'amura na baki ɗaya, kar ka ƙyale ni in dogara da dabara ta ko ƙarfi na ko hikima na, dan ba zan iya ba. Allah kar ka banni, ka ɗauki al'amura na. Wannan addu'an annabi yana karantar da ‘yarsa Fatima. Ya kamata a ce mun riƙe addu'an nan da kyau, yanda annabi ya karantar da ‘yarsa, haka nan ya kamata mu ma mu karantar da ‘ya'yanmu. Ya hayyu, ya qayyumu bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Kuma ga hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7383, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2717. Abdullah bin Abbas ya ce, Inna Rasulallahi sallallahu Alaihi wasallama kana ya ƙul, Manzon Allah ya kasance yana wata addu'a, annabi yana cewa Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu allazi la yamut wal insu wal jinnu yamutun. Kamar manzon Allah yana tawassuli da sunan Allah al-hayyu wanda ya zo a cikin ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Manzon Allah ya yi tawassuli da sunan Allah al-hayyu don Allah ya biya masa buƙata. Al-qayyum. Wannan hadisin na Abdullah bin Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiran Allah da sunansa al-hayyu. Anta al-hayyu allazi la yamut, kai ne fa mai rai wanda baya mutuwa. Wal insu wal jinnu yamutun, amma mutane da aljanu suna mutuwa. Ashe yana da kyau musulmi ya ringa tawassuli da sunayen Allah Maɗaukaki ta wajen neman biyan bukatunsa idan zai gabatar da addu'a ga Allah Maɗaukaki. Sannan akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma ya inganta, yana cikin sahihu targhib hadisi na 622, yana cikin silsilatu sahiha hadisi na 2727. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyal qayyum wa atubu ilayhi salasan, wanda ya faɗi wannan sau uku, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyal qayyum wa atubu ilai, ka faɗa sau uku, manzon Allah ya ce gufira lahu, Allah zai gafarta ma zunubinka. Wa in kana qad farra min az-zahafi, ko da a ce ana gwabza yaƙi da musulmai ne ka juya ka ruga a guje. Ka san gudu a lokacin da yaƙi ya tsananta yana cikin manyan zunubi. To ko da ka yi gudu ne a lokacin da ake yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗi wannan addu'an sau uku, Allah zai gafarta ma dukkan zunubinka. Mafi kyau shine a haɗa addu'an bayan an yi nafila, domin hadisin Sayyiduna Ali wanda yake cikin sahihu targhib hadisi na 621, Sayyiduna Ali ya ba da labari yake cewa kuntu rajulan, na kasance mutum ne, idza sami'tu min rasulillahi hadisan, ni mutum ne wanda in na ji wani hadisi na manzon Allah, nafa'ani Allahu an minhu bima sha'a an yanfa'ani, Allah yana amfana na da wannan hadisin gwargwadon abin da Allah ya nufin zai amfane ni da shi. Wato duk sa'ilin da na ji wani hadisi na annabi Muhammad, nakan riƙe wannan hadisin da muhimmanci, domin hadisin nan cikinsa zan samu ƙaruwa. Sai Sayyidina Ali ya ce wa idza haddathani ahadun min ashabihi, amma in wani daga cikin sahabban annabi Muhammad ya bar labari, na'am, ana iya samun lokacin da annabi ya faɗi wata magana bana wurin, babu mamaki. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a samu wani sahabi ya ji wata magana da ni ban ji ta ba. To idan wani ya zo zai gaya min wata magana daga cikin sahabban annabi Muhammad, wani ya ce min annabi ya ce, to ba zan ɗauka ba, istahlaftuhu, sai na ce ya rantse. Sai ce to ka rantse, ba wai ƙaryata su ba ne, wato saboda kimanta maganar annabi Muhammad, saboda daraja maganar manzon Allah, duk sa'ilin da wani zai faɗa masa Sayyidina Ali wani hadisi, sai Sayyidina Ali ya ce sai ka rantse mu, rantse, in ka rantse sai in ɗauka, saboda girmama maganar manzon Allah. Ya ce amma banda mutum guda, shine sayyidina Abubakar. Wa idza halafa li sadaqtuhu, idan ya rantse mun sai in gaskanta shi. Amma sayyidina Abubakar, wa haddasani Abubakar ya ce wata rana Abubakar ya ban labarin abin da annabi ya faɗa, ya ce yana faɗa min sai na ce wa sadaka, sayyidina Abubakar ya faɗi gaskiya. Sayyidina Ali bai neman sayyidina Abubakar ya yi rantsuwa kafin ya ɗauki maganarsa. Sayyidina Abubakar ya ce ma Sayyidina Ali, Allah shi ƙara musu yarda, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, Na ji manzon Allah yana cewa, ma min abdin yuznibu zamban, babu wani bawan da zai aikata wani zunubi, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata tsarkinsa, ya kyautata alwala, thumma yaqumu, ya miƙe, fa yusalli rak'ataini, ya miƙe ya sallaci raka'o'i guda biyu. Bayan ya gama sallar raka'a biyu ɗin nan, thumma yastaghfirullah, sannan sai ya nemi gafaran Allah. Illa gafara lahu, face Allah ya gafarta masa. Babu zunubin da za ka aikata a duniyan nan, in ji Annabi Muhammad. Bayan ka aikata wannan zunubi, ka yi nadama, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi sallah nafila raka'a biyu, wannan su ne ake kira nafilfilin tuba, na raka'a biyu ne kawai. In ji Sayyidina Abubakar yana gaya masa Sayyidina Ali, shi ma bai san hadisin ba, amma yana ba shi labari ya ce, na ji Annabi ya faɗi wannan magana. Bayan Annabi ya gama faɗa ya ce, duk wanda ya yi haka Allah zai gafarta masa. Bayan ya faɗa sai ma ya karanta ayar da take suratu Ala Imran, wallazina idza fa'alu fahishatan.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar nan sai ya karanta wannan aya ta suratu Ala Imran, wallazina idza fa'alu fahishatan, waɗanda in sun aikata wani aikin alfasha. Mutanen kirki su ne waɗanda in sun yi laifi, sun aikata wani zunubi, au zalamu anfusahum, ko sun cuci kawunansu, zakarullah, daga baya suna tuna Allah. Don halakakke baya ma tuna yana laifi. Har in ka ga bayan kayi zunubi daga baya kakan ji zafin abin ya dame ka, to akwai ragowar imani tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da in ka tuna wani abu mara kyau da kai, za ka ji ranka ya ɓaci. In ka tuna wani abu mai kyau da kai, za ka ji daɗi. Manzon Allah ya ce alama ce ta imani. Shine Allah ya ce waɗanda in suka tuna wani laifin da suka yi, zakarullah, daga baya sukan tuna Allah, fastaghfaru li zunubihim, sai su nemi gafaran zunubin su. Shine Allah ke cewa wa man yaghfiru zunuba illa Allah, wa ke iya gafarta zunubai din in banda Allah? Amma fa sharadi, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa nacewa, ba sa ci gaba da aikata wannan zunubin alhali suna sane da cewa abin nan ba shi da kyau. Wato in dai sun tuna sun yi nadama, sai su nemi gafaran Allah su tuba, shikenan kuma ba su komawa ga wannan laifi, to Allah yana yafe musu. Shine Abdullahi dan Mas'udu yake cewa idan mutum ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaihi sau uku, mafi kyau shine kayi nafila raka'a biyu ɗin nan. Bayan ka gama nafila raka'a biyu, sannan sai kayi wannan addu'a. Domin a cikin hadisin Sayyidina Abubakar ba a ayyana addu'an ba, illa an ce kawai thumma yastaghfirullah, sannan ka nemi gafaran Allah. Yaya ake neman gafaran? Sai ka ɗauko hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Ka yi nafila raka'a biyu ka gama, bayan ka yi sallama sai ka yi wannan addu'an da Abdullahi dan Mas'udu ya ruwaito: astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilai. Ka faɗa sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta ma dukkan zunubinka. To bayan Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Barci a gyangyaɗi bai kama Allah, haka nan kuma bacci bai kama shi. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki bai yin bacci, kamar yadda hadisin da ya zo a Sahihu Muslim ya gaya mana, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya ce kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi khamsin, manzon Allah ya tsaya cikinmu da wata magana, bi khamsi kalimatin, kalmomi guda biyar, Faƙala, annabi ya ce mana, inna Allah azza wa jalla la yanamu, lalle Allah fa baya barci, in ji manzon Allah. Lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka baya barci, wala yanbaghi lahu an yanama, kuma bai ma kamata Allah yayi bacci ba. Domin akwai wanda in bai yi bacci ba sai a ce bai kyauta ba, ko ba haka ba? Da zai wahala. To amma banda Allah, Allah baya bacci. Me wa ce a to me yawa bai samu hali ba ne? Ya ce a'a, bai ma kamatan yayi bacci ba, in ji Annabi Muhammad. Me yasa? Fidul qista wa yarfa'uhu. Aiki kenan yake ba dare ba rana, ya ɗaga wane, ya saukar da wane, ya ba ma wane lafiya, ya ba ma wane cuta, a haifi wane, a kashe wane, aikin fa kenan. Yaushe ya ga lokacin bacci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar, mala'iku su kai masa aikin da aka yi da daddare kafin a kai masa na rana, wa amalun nahari qabla amalin laili, a sake kai masa ayyuka na rana kafin kuma a kai masa aikin na dare. Aikin kenan ana ta kai masa rahoto, mala'ikun da aka ba su aikin ɗauka da kuma rubuce laifukan ‘yan adam. Sai annabi ya ce hijabuhu an-nur, shamakin Allah haske ne. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shamakinsa annaru, wuta ce. Manzon Allah ya ce lauka shafahu, da a ce Allah zai yaye shamakin da yake ya raba shi da halittunsa, la'aharaqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah, in ji Annabi Muhammad, kyallin fuskar Allah, la'aharaqat kulla man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da Allah ya kallace shi, duk abin da man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da ya zan cikin halittunsa kyallin fuskar Allah ya iso gare shi, to zai hallaka shi, kyallin fuskar Allah. Saboda haka Allah ya sanya wani shamaki tsakaninsa da bayi, sannan shamakin kuma shi kansa haske ne. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in ka duba Sharhu Sahih Muslim, a juz'i na 2 shafi na 15, yake cewa samma Allah subhanahu ta'ala nafsahu nuran. In ka ƙirga sunayen Allah, cikin su zaka samu an-nur. Cikin sunayen Allah akwai haske. Waje ala kitabahu, sannan in kana karanta Alqur'ani zaka samu cikin sunayen Alqur'ani akwai me? An-nur, haske. Wa dinahu, in kana ƙirga sunayen addinin musulunci zaka samu an-nur, daga cikin sunayen musulunci akwai haske. Wahtajaba an khalqihi bin nuri, sannan Allah yayi shamaki tsakaninsa da halittunsa da haske. Waje ala dara awliyaihi nuran ya tala'la, sannan Allah ya sa makomar waɗanda suka yi masa biyayya aljanna, ita ma cikin sunayenta akwai annur, haske. Sai ya zamanto kenan shi kansa Allah sunansa haske, sunan Ƙur'ani haske, addininsa haske, sannan aljanna haske. Shi da ke cewa wannan shine fassarar Allahu nuru samawati wal ardi. In ka tattaro bayanin gaba ɗaya sai ka koma ashe al'amuran baki baki ɗayansu suna daga hasken Allah Maɗaukaki. Shi yasa ya ce fa nuruhu fa bi nurihi ihtada ahlus samawati wal ardi. Don haka da hasken Allah ne ake samun shiriya. Kar ka ɗauka hasken nan da kake gani shi ake nufi, ba wannan ba. Babu shakka yana cikin rahamar Allah. Akwai hadisin Annabi Muhammad, hadisin Abdullahi bin Amrin da yake cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1076. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala khalaqa khalqahu fi zulma. Allah ya halicci halittu ne a cikin duhu. Don haka abu na farko shine duhu kafin haske. Shi yasa malamai suke cewa dare ke zuwa kafin yini, ba yini ke zuwa kafin haske ba, saboda maganar Annabi Muhammad. Allah ya yi halitta cikin duhu, in ji manzon Allah. Allah ya halicci halittunsa ne fa a cikin duhu. Da ya gama halittan, fa'alƙa alaihim min nurihi, sai Allah ya ɗan ɗebo haskensa, daga haskensa sai ya watsa ma halittun. Manzon Allah ya ce, faman asabahu min zalikan nuri, duk wanda lokacin da Allah ya watsa hasken nan ya samu rabo, yurshidu, to ba zai bar duniya ba sai ya zama shiryayye mai imani. Ihtada.
Waman akhta'ahu, wanda ko lokacin da Allah ya watsa hasken nan bai samu ba, adalla, wannan mutumin ba zai taɓa samun shiriya ba, dan tuni dama baya cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su rabo. Ba kuma wadda ke da ikon ya tuhumi Allah Maɗaukaki, Allah yana da damar ya hukuncinsa. Allah ka ba mu yarda da ikonka. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wallahi sahabban Annabi Muhammad sun fassara wannan ayan da kansu, don haka ba ta buƙatar ma fahimtar mu. Sahabban manzon Allah sun yi fassara. Ka duba littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Asma'u was Sifat, hadisi na 857, ya ɗauko magana ta wani malami da ake kiransa As-Suddi, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, nasun min ashabin nabi, mutane da yawa daga sahabban Annabi Muhammad suka ce ma'anar alƙayyum fa huwa alqa'imu, ana nufin Allah shi ke tsayuwa da kansa. Allah shi yake tsayuwa da kansa, baya buƙatar tallafin kowa, baya buƙatar taimakon kowa. Sahabbai suka ce wa amma sinatu, Allah Maɗaukaki ya ce la ta'khudhuhu sinatun. Menene sinatun da aka ce bayi kama Allah? Fahiya rihun naumi, iska ce ta bacci. Ashe bacci yana da mafarinsa, mafarinsa wata iska ce Allah ke turowa. Wannan iskar in ta wuce ta gabanka sai gyangyaɗi ya ɗauke ka. Allati ta'khudhu fil wajhi, iskar tana kama fuska ne, in ji sahabban Annabi Muhammad. Fayan asul insanu, sai mutum ya kama gyangyaɗi. To Allah bai samun gyangyaɗi. Wa amma da Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, Allah yana sanin abin da ke gaban mutane, ana nufin a duniya, in ji sahabban manzon Allah. Allah ya san rayuwar duniya baki ɗayanta, wa ma khalfahum, abin da take bayan mutane kuma ita ce lahira. Da aka ce wala yuhituna bi shay'in, su mutane ba su kewaye komi. Yaqul Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suka ce la ya'lamuna shay'an min ilmihi, mutane ba su iya sanin komai game da sha'anin ilimin Allah, sanin Allah, illa ma sha'a huwa yu'allimuhum, sai fa abin da Allah yayi nufin ya sanar da su. In ba haka ba kai baka isa ka san Allah ba, sai abin da Allah yayi nufi ya ce ka san kaza, to sai ya ka sani. Don haka ka yi amfani da tunanin kawai don ka gano inda Allah yake, wannan kuskure ne, ba za ka iya ba. Wa amma da Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyinsa ya kai faɗin sammai da ƙasa. Fa inna samawati wal arda fi jawfil kursi, sahabbai suka ce ai sammai da ƙasa ɗin gaba ɗayansu an saka ne a cikin kursiyu. Wal kursiyu, kursiyu ɗin nan kuma baina yaday al'arshi, ba al'arshin Allah ba ne, yana gaban al'arshi. Menene kursiyu? Wa huwa mawdi'u qadamihi, wurin ɗora kafan Allah Maɗaukaki ne. Da aka ce wala ya'uduhu hifzuhuma, ana nufin fala yasqulu alaihi, Allah bai samun wahala wai dan kulawa da sha'anin duniya da lahira a lokaci guda. In kai ɗan adam ne baka iyawa. To amma Allah shi kaɗai yake kulawa da halittun nan baki ɗaya. Kullum haihuwa ake, ana mutuwa, Allah kuma kulawa yake da kowa. Allah bai taɓa barin halittansa sakan guda ba tare da ya kula da ita ba. Sannan kulawa da duniyan da lahiran gaba ɗaya ba sa yi ma Allah nauyi. Don haka wallahi babu ayar da ta kai wannan aya girma cikin ayoyin Alƙur'ani. Muhammad bin Salih Al-Usaimin a tafsirinsa, mujallar na 3, shafin 253 da huɗu, yake cewa fa ahlus sunnati wal jama'a, aqidar ahlus sunna ita ce, ammatuhum, baki ɗaya malaman sunna aqidar su ita ce ala annal kursiyya, abin da ake ce ma al kursiyyu, mawdi'u qadamai Allah azza wa jalla, wurin ɗora sawayen Allah Maɗaukaki ne. Baka da ikon kai tambaya ya kafan Allah yake, baka da iko. Sun tunda ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Allah ya yi nufin ka san yana da sawu, Allah ya yi nufin ka san yana da wurin ɗora sawun, yaya sawun yake wanda kuma Allah ya barwa kansa sani. Ba ka da iko, laisa ka mislihi shay'un. Amma aqidar Ahlus sunna ita ce a yarda al-kursiyu shine wurin ɗora sawayen Allah Maɗaukaki. Wa bihaza jazama Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, abin da Shaykhul Islam ya tabbatar da shi kenan da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wa ghayruhuma min ahli ilmi da malaman sunna da yawa. Akwai hadisi da ya inganta, ka duba al-Mu'jamul Kabir hadisi na 12404, wanda al-Imam al-Haisami a cikin Majma'u Zawaid mujallal na 6 shafin 426 yake cewa hadisin ya inganta, da al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak mujallal na 2 shafin 282. Haka nan in ka duba littafan tafsiri zaka ga wannan hadisin babu shakka ya tabbata. Don haka mai sharhan al-Aqidatu Tahawiyya, sharhul Aqidati Tahawiyya shafin 371, sharhi na Mahmud Shakir yake cewa babu shakka hadisin nan ya inganta cewa al-kursiyu wurin ɗora sawayen Allah Maɗaukaki ne. Amma akwai wani hadisi da ba mamaki za ku ji shi ake cewa masamawatu sab'u wal arduna bin nisbati lil kursi illa ka halqatin ulqiyat fi falatin min al ardi. Ba mamaki ka taɓa jin wannan hadisin cewa idan za a gwada girman al-kursiyu da al'arshi kamar a ɗauki zobe ne a jefa a fili rairayi hamada a dokan daji a jefa zobe, da zoben nan da girman dajin ɗaya ne. To haka fa inda za a kwatanta alkursiyu da al'arshi, al'arshi ya fi alkursi. Wa inna fadl al'arshi alal kursi ka fadlil falati ala tilkal halqa, da za a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai a ɗora akan kursiyu kama a ɗauki zobe ne a jefar a daji. Da za a ɗauki shi kansa alkursiyu ɗin a ɗora akan al'arshi kamar zoben ne dai kuma a jefa a daji. Ya kake gani girman zoben da dajin? To haka girman sammai bakwai da ƙasai inda za a ɗora su akan kursiyu, shi kuma kursiyun da za a ɗora shi akan al'arshi haka yake. Sannan Allah Maɗaukaki ya ce mana ar-rahmanu alal arshi stawa. Ta yaya kuma girman Allah yake? Sai dai wannan hadisin da yake kwatanta wannan misalin bai inganta daga Annabi Muhammad ba. Hadisi ne wanda al-Imam Zahabi ya raunana shi, ka duba al-Uluwu hadisi na 90. Sai dai akwai magana da ta inganta, maganar tabi'i Mujahid. Ka duba Fathul Bari mujallal na 13 shafin 411. Mujahid yake cewa masamawatu wal ardu fil kursi illa ka manzilati halqatin mulqatin fil ardil falati. Babu shakka sammai da za a haɗa su da ƙasai a ce a kwatanta girmansu da alkursiyu, wallahi kamar ka ɗauki zobe ne ka jefar a daji, ka ce wai kana kwatanta girman zoben da girman dajin, ba zai yiwu ba. To haka sammai da ƙasa inda za a ɗora su akan kursiyu. Wannan magana ta inganta daga Mujahid tabi'i, Allah ya ji kansa. Don haka babu shakka alkursiyu wurin ɗora ƙafafu ne na Allah Maɗaukaki. Ka bar tambayan yaya sawayen Allah suke, ka bar tambayan yaya kursiyun yake, illa iyaka Allah ya faɗa mana kuma wajibi ne mu gaskanta. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah shine mafi ɗaukaka, Allah shine mai ɗaukaka, al-azimu Allah mai girma ne. Za mu karanta wasu 'yan tambayoyi mu takaita karatunmu daga nan insha Allah. Allah ya gafarta mana abin da ya auku na kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai.